نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, mune muku sallama ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu zaune a cikin makarantar mu Darul Hadisi Salafiya da ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da muke magana safiyar ranar Laraba ce da ta daidai da 25 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira na da shekara 1434, daidai da 6 ga watan Fabrairu shekara ta 2013. Wannan zaman namu da muke yi mun yi ne sakamakon wata buƙata da Hukumar Lafiya ta Duniya ta aiko mana, wato WHO, ta hanya ainihin waɗanda suke jagorancinta a nan Zaria da kuma ainihin jihar Kaduna, cewar suna so za su zo su ziyarce ni, mu zauna ni da su. Ni kuma na ce gaskiya saboda Allah, matuƙar mutum jami'i ne na gwamnati kowane iri ne, to ba ni yadda in zauna da shi ni da shi akan wata magana da ta shafi aikin shi na gwamnati. Sai dai a yi a jama'a, a jama'ar ma kuma sai an sanya kyamara, sai an sanya na'urori na ɗauka, ba don komi ba, saboda idan har ya zama wanda yake zaune a kujerar mataimakin shugaban ƙasa irin Architect Muhammad Lawal Namadi Sambo zai iya yin ƙarya ga mutum irina Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, to ainihin babu dalilin da zai sa ainihin in sake yadda da wani jami'in gwamnati mu zauna da shi daga baya ya zo ya yi ƙarya. Na'am, sai su ce to yanzu kenan ba Allah akewa ba, jama'a akewa. Sai mu ce yadda kai ma ba Allah kakewa ba, jama'a kakewa, to mu ma jama'an ne muke so su ji su san me ake yi. Idan zai zama lokacin April election ya taho, mun zauna da Namadi Sambo akan yana neman mu ba shi goyon baya. Na ce mishi ba zai yi mu baka goyon baya ba, saboda nan muka zauna da kai a cikin jama'a, ka zo kana neman ƙuri'ar jama'a akan kana son ka zama gwamnan jihar Kaduna. Za ka taimaka musu da harkar ruwa da harkar ilimi, matasa a samar musu da ayyukan yi, sannan abubuwan da ya shafi hanyoyi, harkar tsaro da kuma abubuwa waɗanda suka shafi harkokin lafiya. Lokacin da ka zama gwamna, sai da na shekara guda ina son in yi magana da kai a waya, ban samu dama ba. A waya ba in ganka ba. A daidai lokacin da muka samu damar ganin ka, muka ɗibi jama'a muka tafi da su, Akan a tunasashe ka da wannan alkawari, abin da ka miƙe a je a gaya mutanen Zaria, kai ba Zaria ce matsalar ka ba yanzu. Kai abin da ya dame ka sabuwar Kaduna da kake ginawa, har ka ce ni ma za ka ba ni fili in je in gina, na ce ba ni da buƙata. Domin in ya zama a tsohon gari irin Zaria na kasa gina gida a wancan lokaci, me ake tunani kuma in tafi sabuwar Kaduna wadda takardar siyan filin kawai, ba takardar, ba kuɗin filin ba, takardar fom ɗin miliyan 11 ce. Fom ɗin kawai miliyan 11 ne. To nawa filin zai zama? Sannan ginin gwamnati za ta ce maka. Na ce ni abin da ya dame ni shine ni ne na wuce gaba a wancan lokaci aka yi wannan alkawari, to a yi ƙoƙarin cikawa mutanen Zaria wannan alkawari. Na ce saboda haka ba za mu ainihin goyi bayan jam'iyyar PDP ba a mataki na zaɓen shugaban ƙasa da kuma mataki na zaɓen gwamna da na 'yan majalisu gaba ɗaya. Ya ce yana roƙon to don Allah kada in yi irin wa'azin nan da nake cewa kada a zaɓe su. Sai na ce to gaskiyar lamari shi Albani ba mallakar kowa ba ne, don haka babu wanda zai iya ce mishi ya yi wa'azi iri kaza, kada ya wa'azi iri kaza. Wannan shine ya ja bayan mun yi wa'azi mun ce kada a zaɓi jam'iyyar PDP, daga ƙarshe aka juya maganar ta zama aka ce ni ne shugaban Boko Haram, ni ne malaminsu. Allahu Akbar. Wannan ita ta ja jami'an tsaron Najeriya a ƙarƙashin shugabancin Hafiz Ringim a matsayin shi na IG da kwamishinar 'yan sanda na jihar Kaduna Bala Nasarawa da ainihin mataimakin shi shine area commander na nan Zaria Mai Gana, aka kama ni aka tsare ni har tsawon fiye da watanni 2 bayan kotuna iri-iri waɗanda aka kai ni, wanda har yanzu da nake magana kusan shekara 2 muna kotu da ni da gwamnatin Najeriya. Har yanzu ba abin da ya rage. Har yanzu sun kasa kawo hujjojin maganar da suke yi kuma sun ƙi janyewa. Wannan saboda mun zauna da ni da Namadi Sambo a ɗaki daga ni sai shi, mun yi ainihin magana. Me kuke tunani idan da wannan maganar da muka yi ta mun yi ta ne a cikin jama'a? Me kuke tunanin da a kyamara aka yi ta, zai iya fitowa wannan ƙaryar? Aƙalla za a iya shaida. Don haka lokacin da zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kaduna ya zo, mutanen PDP suka aiko cewa za su zo, muka ce muna maraba da su, amma su zo a zauna a jama'a. Har aka yi tarurrukan aka gama ba su zo ba. Mutanen CPC suka zo. Don haka duk wani wanda yake son ya zo ya zauna da ni, wallahi kai ya ji ɗarɗar, kar ya je ya kama ƙafa da kowa, ya taho kai tsaye, amma fa sai dai a yi zaman a jama'a. Amma in dai mu zauna ni da shi ne, a idan shi yana da matsalar a san ya zauna da Albani, to ni ba ni da matsalar a san na zauna da shi, kowane iri ne, ko karuwa ce ko kafiri ne, kowane iri ne, ni ba ni da matsala, zan iya zama da kowa, amma za a sanya kamera a ɗauka, za kuma a sanya rediyo, sannan kuma za a sa lasifika kowa ya ji, kuma za a kira jama'a kowa ya ji. Wannan ita ce sunna ainihin Alkur'ani dangane da muƙabala tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Aka ce wa jama'a me? Hal antum mujtami'un? Jama'a za ku taru? Jama'a suka ce eh. Shikenan aka sanya rana aka taru. Saboda haka alhamdulillah, wannan baiwar Allah ita ce jami'ar abin da ya shafi harkokin polio da ke ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria. Ga kuma yadda ƙadiyyar ta faru. Rannan wajen ƙarfe 10 na dare sai aka yi waya aka ce wai an kawo min takardar gayyata, ɗaya daga Sabon Gari Local Government, ɗaya kuma daga Zaria Local Government. Dangane da me? Suka ce su ma ba su sani ba, don a gudun da na takardun suke. Da daddare na tashi principal ɗin makarantar nan kusan 11 na dare, na ce ya je ya ɗauko min takardun kuma ya kawo min su har gida. Ya kawo min su.
Da daddaren nan na buɗe takardun, sai na ga dukkan su goron gayyata ne na cewa za a yi taro game da harkar lafiya a ainihin Barewa Kwaleji. Na farko, ba su faɗa mana akan me za a yi taron ba. Na biyu, taron ya zo mana a ƙurarren lokaci. Shin ba mu da ayyukan yi ne wanda yake har al'amari ya kai malami kawai sai a ce mishi ya zo taro wuri kaza, sannan bai san akan me za a yi taron ba? Ma'ana rashin aikin yin malamai masu wa'azi har ya kai haka kawai koyaushe za ka iya sa musu su zo kawai? To gaskiya mu ba yara ne ga gwamnatin Amerika wadda ita ce take da mallakar WHO ba, mu ba yaranta ba ne. Gwamnatin Najeriya da ma'aikatar ilimi, mu ba ma'aikatanta ba ne. Mu su Albani, mu masu zaman kanmu ne. Saboda in za ka yi mu'amala da mu, ba kawai za ka je ka sanya abin da ka so a san da ka so a inda ka so ba, sai har ka tuntuɓe mu, gashi rana kaza ta yi, wuri kaza ya yi, sannan ga abin da ba a tattauna. Domin ne ka shirya wa lokacin da ranar, kuma ka shirya abin da za ka gabatar, kuma ka shirya tambayoyin da za a yi maka. Amma ma'aikatar ilimi aka ce kawai tana gayyata wai za a wayarwa da malamai kai. Ma'aikatar lafiya za a wayarwa da malamai kai akan harkokin lafiya. Wani ɗan boko ne zai wayarwa da malamin musulunci kai game da harkar lafiya? Wani ɗan boko ne yake da wannan karatun? Sannan kuma wulaƙancin har ya kai ana tunanin cewa the newer generation na malamai su ma gidadawa ne. Mana dukkaninmu da muke wa'azi a wannan zamanin, babu wanda akalla ba shi da digiri ɗaya akan harkar karatun boko, dukkaninmu matasa da muke wa'azi. To duk mutumin da ya samu fallen digiri ƙwaya ɗaya, akalla ya samu hasken wayewar kai game da duniyar boko. Me za ka ce za ka wayar mishi da kai? Ma'ana su abin da suke so, su zo su tara mutane, ku taho bagatatan a dunkule, ba ku san me za a yi magana ba. Kawai ku zo wai su faɗa muku ga abin da suke so, wai a bari a je a allurar rigakafi. To allurar rigakafin shan inna, na farko dai mun riga mun bayyana, mun fa har yanzu ma ba mu lacca a kai ba, amma za mu lacca a kai insha Allahu. Amma abin da muke cewa shine allurar rigakafin shan inna ba mu yarda da ita ba. Hukumar lafiya ta duniya WHO ba mu yarda da ita ba. Hukuma ce ta Yahudawa waɗanda daga cikin manufofinta shine hallaka ƙasar Afirka, cutar da musulmi, amfani da talauci da raunin da musulmi suke ciki domin ainihin a cutar da su ta hanyar abinci da hanyar ainihin magunguna. To amma da yake ba a ba mu adalci ko ba a yi mana adalci game da waccan gayyata ba, katsam sai muka ji a tashar rediyo, wanda ya kare report din shine Malam Nura Ringin, wanda yake wakilin BBC ne, ya gabatar da ainihin cewa ga taron da aka yi, kuma har ya sanya wani bagidajen malami wai daga nan cikin Zaria yana cewa ai irin wannan rahoto da aka faɗi cewa duk duniya yau ba inda cutar shan inna ta rage daga ƙasar ainihin a Najeriya sai Afghanistan sai Pakistan, mana ƙasashen nan da ake musulunci sau da ƙafa. Abin da ake so a ce maka kenan, nan ne kawai ya rage da allurar rigakafi. Don haka sakamakon haka, wannan ba gidajen malami da aka sa muryar shi a BBC yake cewa to a ce al'ummanka ne kadai suke da wannan larura, ai dole ka bayar da goyon baya a kawar maka da ita. To kaga irin waɗannan gidadawan irin su ne wai 'yan boko suke tunani har yanzu wai malanta ta takaito akan waɗannan ne, waɗanda kawai za a yi pumping a faɗa musu maganar da ake so kawai shi kenan, su kuma sai a kara musu abin magana, saboda ba ƙauye ne yana son ya ji muryar shi a rediyo, ba gidaje ne yana son ya ga hoton shi a talbijin. To gaskiya tun daga ɗaya daga cikin wakilansu ya zo wurin nan, a madadinsu ka isar musu da saƙo cewa generation na malanta da ake da shi yanzu ba irin waɗannan gidadawan ne da yake tunani suna ƙudunduna a tsoro ba, ba irin waɗannan ba ne. Don haka duk wani ɗan boko da zai nemi ya zauna da malami, Ya san cewa wannan malamin ma ɗan boko ne, sannan kuma ya san cewa malamin ɗan Arabiya ne, ƙari akan abin da mai yiwa shi waye da shi. Idan kuma ɗan Arabiya ne wanda yake tunanin zai zo ya barazana da wata ruɓaɓɓiyar arabiyar shi, to ya san cewa duniyar Arabiya da dirasa Islamiyya yanzu duniya ce ta bahasi, ta bincike, ta hujja, ta gwada ƙarfin hujja da ƙarfin hujja. Duniyar yanzu karatun Arabiya da Musulunci ba duniyar taƙalidanci ba ce, yanzu duniya ce ta ƙarfin dalilin ka kawai shine zai sa ainihin a bi ka. Sakamakon wannan, gaskiya saboda Allah, muka ainihin ce da su ba su yi mana adalci wajen wannan taro ba. Katsam sai ita wannan mata ta baza yaranta a cikin anguwannin Muciya, suna ci gaba da yin alamomin gidajen da suke da'awar sun yi wannan polio. Na je ta'aziyar wani dattijo da ya rasu, sai na ga wasu mata rataye da wannan ɗan buta nasu na abin nan. Sai na ce musu, ku ba za ku ji tsoron Allah ku daina wa Yahudawa aiki ba? Sai ɗaya daga cikin sai ta ce, mu ba Yahudawa muke wa aiki ba, ana taimakon jama'a ne. Na ce, ke da Allah nan, me kika sani? Kawai ana ɗan baki naira 750 kina cutar da al'umma ki baki sani ba. Da zaman ki kika yi a ɗakin miji kika yi sallar walaha irin wannan lokacin da hantsi, da ya fi miki alheri. To ɗaya yana zaune, shi kuma shi ma sai na kira shi, kai ne mai gidansu? Eh. Ma'ana kai ne shugaban cutar da al'umma, to ka ji tsoron Allah. Wannan ina faɗin duk abin da ya kawo zuwa ga wannan zaman ne. Da suka koma sai suka je suka gaya mata. Da suka gaya mata, dama ita tana son ta zo ta same ni, a ta sa a samu mata kaset. Na ce a'a, al'amarin Albani a buɗe yake. In ka ga kana jin tsoron zuwa wurin Albani, to ka zargi kanka, mewa baka da gaskiya ne. Amma in kana da gaskiya, ka taho makaranta ta, ka taho gidana, baka da matsala. Na ce don haka ku ba ta lambar wayata ta kira ni. Aka ba ta shiru shiru. Na ce ni a bani tata. Na kira ta ne magana da ita. Wannan lambar waya, a yi haƙuri saboda a tabbatar da maganar ne zan faɗi. Gashi lambar ita ce 08039774510. Sunanta Hajiya Aisha. Ku tambaye ta an yi haka da ita ko ba a yi ba. Ta ce za ta zo. Na ce babu laifi. Sai na ce mata, amma ni abin da nake so, in so samu ne ma, shugabanninta ta haɗa ni da su mu yi magana. Ta ce madalla, za ta haɗa ni da su za mu yi magana. Don haka ta ce ta buga wa shugabanta, ya ce ai shi dama yana so zai zo ya zauna da ni da shi. Na ce a'a, zai yiwu ta bani lambar wayar shi? Ta ce sosai zai yiwu ta bashi lambar wayata. Ta ce eh. Ƙarshe dai da ta bashi, shikenan ya bugo mini waya. Sunan shi Galadima, shi kuma ga lambar shi. Ya bugo mini waya, lambar shi ita ce 08037037484. Da muka yi magana, ya yi mini magana da Turanci, na amsa mishi. Ya ce yana so ya zo ya zauna da ni da shi mu tattauna. Sai na faɗa mishi waccan magana wadda ba sai na maimaita ta ba a yanzu. Na ce ni ba na zama da ni da wani jami'in gwamnati mu tattauna, sai dai mu ainihin zauna a cikin jama'a. Saboda ni matsala ta, wato duk al'amari na na jama'a ne, ko ma na yi a ɓoye zai fito sarari, to gwamma tun farko ya zama a sarari ne. Saboda haka ya zo. Na ce kuma in zai zo ya kwantar da hankalin shi, zai iya zuwa da kowa, zai iya zuwa da ministan ilimi, zai iya zuwa da kwamishinan, ministan lafiya, zai iya zuwa da kwamishinan lafiya, zai iya zuwa da ministan lafiya duka. Ya ce a to in abin ya kai haka sai ya neme su kenan. Na ce a'a, ba ina cewa, ina ce mishi ne ƙofa ta a buɗe take. Ni in zaka taho wurina, matuƙar kai ba criminal ba ne, matuƙar kai ba mugu ba ne, matuƙar ba masharranci ba ne, ka saki zuciyarka kawai ka taho. Ni ba malami ne na ɗariƙa ba, ni ba malami ne na Shi'a ba, Ni ba wani jami'in gwamnati ba ne, so ba ka da matsala ko kaɗan. In kaga kana da matsalar gani na, to ka tabbatar da cewa matsalar tana komawa gare ka ne. In ma dai na farko baka san ni ba, ka je sun gaya maka wata magana, ko kuma kai mugu ne, ko kuma masharranci ne, ko kuma ba alheri a zuciyarka. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka muka sanya ƙarfe 10 na yau. Kuma ƙarfe 10 na yau na gaya mishi cewa to amma fa ba ma yin African time. Ya ce ya yarda, ya ce ƙarfe 10:30 ba za ta yi ba sai yana wurin. Ƙarfe 10 ba za ta yi ba, ya ce sai yana wurin. Ma'ana tun kafin ƙarfe 10 zai zama yana wurin. Ƙarshe sakamakon wannan, kun ga muna da karatu yau a makarantar nan, both junior students and senior students, gaba ɗaya muka ɗage makarantar gaba ɗaya. Muna da duk wasu activities muka ɗage. Kuma waɗanda muka yi waɗancan tattaunawa da su, ga sunan manyan professors ne, suna da ayyukan yi, amma suka taso suka bari. A wancan lokacin, ba ku manta ba, muka ce domin aiwa matsalar balance, a ɗauko professor daga pharmacy. Aka ɗauko shi, professor ne kuma pharmacist ne, kuma yana da special researches and lectures, seminars da sauran workshops akan wannan abin, right from the national to the international levels. Shine Professor Haruna Kaita. Sannan muka zo aka gayyato ga abokin aikin shi, Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, wanda shi kuma malami ne na musulunci, kuma lecturer ne a ɓangaren shari'a da law. Ma'ana idan wancan ya duba mana abin from the scientific point of view, wannan kuma ya duba mana from the Islamic point of view, sannan kuma ya duba mana from the legal point of view. Shin akwai wata doka ta ƙasa da ta tursasa cewa dole dole ka yadda a yi wa ɗanka maganin wata cuta da ta same shi, ko kuma wata cuta da ake tsoron za ta same shi? Ya gabatar mana, ya amsa mana a nan. Shin a musulunci akwai haka? Ya amsa mana a nan. Ina fatan duk wanda yake sauraron wannan kaset ɗin ya saurari kasusuwan da aka yi na baya. Kasusuwan nan suna nan a wadace a makarantar nan. Ka zo, bai wuce ₦150 ba, CD plate na DVD ɗin zaka same shi. To sa'an nan muka sake tambayar shi Professor Haruna Kaita from the scientific point of view, ya duba menene aka gano dangane da wannan allurai na rigakafi. To sa'an nan kuma a sake duba mana a shari'ar musulunci ina matsayin rigakafi. To sa'an nan ina matsayin ita allurar rigakafi. Abubuwa ne guda biyu, amma ana kallon su kamar ɗaya. Da wannan akan samu da dama daga waɗanda suke gidadawa ne, na waɗanda ake cewa malaman musulunci, sai malami ya ce ai musulunci ya yarda da rigakafi. Na musulunci ya yarda da rigakafi shine ka sha magani kafin larura ta faru. Amma wani irin maganin? In aka gane maganin yana da illoli sakamakon masana, what I mean by masana su ne professionals. To kaga yanzu musulunci kuma zai ba da verdict cewa bai halatta ba saboda waɗannan matsalolin da aka gano. Don haka maganar da ake yi ba ana magana akan halaccin rigakafi ba ne kawai, ana magana dangane da waɗannan allurai na polio. To abin da muka aje a nan, a zo a yi zama na biyu bayan waɗancan tattaunawa da muka yi. Zama na biyun nan shi kuma a buɗe ƙofa ga duk wani professional, likita ne kai, pharmacist ne kai, kuma wane iri ne, ɗan jarida ne kai, a'a, jami'an gwamnati ne daga ma'aikatan lafiya, jami'an hukumar duniya ne ta lafiya WHO, kowa ya zo. Muka saka zama a nan, babu wanda ya zo. To kuma su kuma da suka tashi saka zama, mu a shirye muke mu je zaman su a lokacin nan, amma kuma sai suka saka zaman, sai suka ƙi sanar da mu, sai da kawai abu ya ƙure, wanda da dama daga cikinmu ma wasu ba su samu labarin za a yi da takardar gayyatar ba sai bayan an gama taron. To shikenan, tunda suka ce za su zo nan wurina, sai na ce a'a, ni ba na zama da mutum ni da shi.
Shi Galadima ya amsa mini cewa zai zo. To kuma yanzu ƙarfe 10 ta yi, muka mun ce ba ma African time, mun yi ta buga wayar shi bai ɗauka ba, mun yi ta buga wayar shi bai ɗauka ba. Ƙarshe dai sai na buga wayar ita wannan wadda take ma'aikaciya ce ta ƙaramar hukuma a ƙarƙashin. Ga wayar tashi, jama'a. Gashi. Kaga yanzu wannan yana nuna yana amfani da wayar a yanzu. To amma a ɗazu mun ta bugawa bai ɗauka ba, da sai ya kira. Sai ita take ba mu uzurin cewa wai saboda abin wai yana da girma, to shi ba zai iya zuwa ba sai an ƙara wa abin shiri. Wallahi ana faɗin maganar Professor abin Ibrahim Ahmad Aliyu na tuna. A waya sai da ya ce min, "Amma mutanen nan za su zo?" Na ce za su zo. Ya tabbatar min za su zo. Ice ba za su zo ba. Na ce za su zo. Saboda yadda muka yi magana da mutumin nan, ban taɓa tunanin akwai uzurin da zai ainihin hana shi zuwa ba in ba uzurin da ya ci ran shi ba. Saboda haka da dukkanin confidence, kuma wai sai yanzu take cewa wai sai an sake shirya wani zaman na musamman. To tsakani da Allah, kamar yadda na faɗi a ɗazu, yaushe ne malamai har suka zama marasa aikin yi? Kawai yadda duk lokacin da ka so za ka sanya musu abin kai da ka so at your convenient time, amma su kuma ba su da wani convenience. Saboda haka wannan zaman da muke a yanzu, kamar yadda na faɗi tun farko, ba zaman mu ba ne. A ba mu muka kira wannan zaman ba, su suka ce za su zo. To tunda ku suka ce za su zo, nan ita ce cibiyar da za a same mu, nan ce makarantar mu. To tunda ba su zo ba, alhamdulillah, ga manyan professors sun zo, ga ainihin ɗaya daga cikin jami'an hukumar lafiya ya zo wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Giwa. Kowannensu zai gabatar da kanshi. Sannan alhamdulillah, wakilin tashar BBC, Alhaji Nura Ringim, gashi nan shi ma ya halarto. Kenan mu a wurinmu kaga taro ya gama haɗuwa. Domin me? Ga farfesoshi, ga wakilan hukumar lafiyar su ma sun zo, ga 'yan jaridu. To mu kuma dama link ɗinmu shine mu ne muke tare da grassroots, mu ne waɗanda muke karantar da mutane a cikin gari, mu ne waɗanda muke da alaƙa da mutanen cikin gari. Yanzu su professor idan suka shigo gari ma karatunsu ya yi yawa yadda mutanen gari ma mai yiwuwa sai sun duba dictionary. Kaga professor in ya zo tasa mutanen gari yana karatu, karatun ya yi yawa. To amma mu da muke ƙasa ƙasa, to shine ƙasa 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 ƙasa, sai mu haɗu da ƙasa. To amma su suna can saman bakwai. Don haka mu ne muke grassroots, mu ne muke tare da talakawa da mutane waɗanda in mun ja ABCD za su ƙarasa don sun ji karatun mai arha ne. Amma waɗannan digiri 1, digiri 2, digiri 3, digirgir dingirewa har abu ya kai professor. Wata ma tsohuwa maka ce professor ba ta san me ake nufi ba, karatun ya yi mata yawa. To kenan ashe kun ga asali da wannan zaman nan ya kamata. Yanzu wannan makarantar tana tsakiyar cikin gari ne. To yanzu ita ya kamata a zo a tattauna maganar nan. Yanzu duk matan aure da mazaje da saura, kowa yana jin wannan karatun da ake yi. To kun ga ashe da a babin adalci nan ne ya dace a zauna. Yanzu wancan taro an yi shi a Barewa Kwaleji, da yawancin mutanen Zaria ma ba san an yi ba. Amma yanzu mutanen Zaria da dama suna da masaniyar ana wannan. Sannan da dama yanzu nan akwai wakilai daga ko'ina na ɓangarorin Zaria. Sannan kusan kowanne daga cikin wakilan nan yana da mata da yake karantarwa guda 50 zuwa guda 100. Ashe idan hukumar lafiya tana da dalilan da za ta gabatar, ina ga nan ya kamata ta zo ta gabatar da su. To amma tun da al'amarin ya kai haka, bayan mun yi wannan, mu ma mun shirya za mu kira taro na malamai, a zo a zauna da malaman. A cikin malaman akwai malamin da ya yarda da allurar rigakafin shan inna ɗin nan da ake da sauran allurai na rigakafi, ya kawo mana nashi dalilan. Idan kuma shi ba yi da ra'ayi a kai, to mu muna da ainihin previous researches from the Islamic perspective.
Muna da bincike waɗanda za mu gabatar mishi a matsayin shi na malami, mu ba shi ya karanta. Amma ni a so na samu ne, na so a ce hatta shi kan shi Dr. Nasiru Sani Gwarzo ya zo gurin nan. Don haka ga Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu, sai da na ce mishi da zai taimake ni ya bani ainihin lambar wayan shi in kira shi, to da abin ni zai fi mini daɗi ƙwarai da gaske. Ce shi ma kuma lallai zai ji daɗi a ce Albani ya kira shi ya ainihin yi magana da shi. To amma ba mu samu damar magana da Profesa ba har sai lokaci ya ƙure. Don haka a yanzu taro ya yi taro, sai dai waɗanda suka ce mana za su zo ɗin gaskiya gashi ba su zo ba. Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu da Profesa S Abubakar da wakilin WHO da ke aiki a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Giwa Local Government, Malam Zakariya ko? Barka da zuwa. Alhaji Nura Ringin, BBC ce gaba ɗaya yau ta duro Darul Hadis Ligiji Gabje, insha Allah. Mune maka barka da zuwa, Allah ya saka da alheri. Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, ina ga bari in baka fagen tukuna kaɗan yi magana. Sai dai kuma da zan so ko wakilin lafiya ko akwai wata magana tukuna da zai yi, ko dai a bari Prof ya fara magana. To insha Allah, Prof, na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi farin ciki ƙwarai duk lokacin kuma ni da aka gayyace ni, kowane janibi ya gayyace ni, nakan yi farin ciki, hatta wanda aka yi a Barewa, baban da aikin yi ba, an gayyace ni ranar Talata, kwana 8 kenan da aka yi wannan taro. Aka ce za a yi fara ƙarfe 9, amma ni bar gaskiya ya aka yi, ya aka yi, ban samu takarda ba ta gayyata sai wajen kusan ƙarfe 10. Ina gani duk wani abu da nake na ce wallahi sai na je wurin, don saboda in je in faɗi ni abin da nake gani wanda ya saba ma abin da ake gaya wa mutane. Idan akwai hujja da dalili waɗanda suka fi ƙarfin nawa abin da nake gani ɗin, wai abin da nake gani ɗin nan ba wani ra'ayi ba ne na iska, abubuwa ne da na karanta. Amma in na samu hujja cewa ba ita ba ce ko ba shi ba ne daidai ko gaskiya, wallahi a shirye nake in ɗauka. Amma kuma wanda mun na zauna tare da su, su ji tsoron Allah, idan ni abin da na faɗa shine gaskiya, sai watsi da wancan duk wani amfani da suke samu. To shine yasa irin wannan taro aka gayyace ni bana wasa da shi. Kuma na halarci na wannan da aka yi a Barewa College ɗin, na iske limamai aka tara, yawancinsu ma limamai ne, kuma har hudubobin Juma'a ga su wajen ya kai wajen shafi 60, hudubobin Juma'a kan polio, wanda shehun malami na san shi da ɗan jimawa, yana ma Pathfinder aiki. Pathfinder an kafa ta saboda ƙayyade iyali, ƙungiya ce ta America. To yana musu aiki, sunan shi Goni Muhammad Sa'ad Ingamdu. To ya ɗan iya Larabci haka, shine ya ɗan shishirya huɗuba da Larabci, wanda ƙila waɗansu ma daga Alƙahira aka ɗauko su, domin yanzu haka cibiyar wayar da kan al'ummar musulmi kamar da suke da'awa Game da rage yawan al'umma ko kuma ƙayyade iyali ko kuma tsara iyali ko ma me suka kira shi, duk ɗaya ne. Yana nan a cikin Azhar. United Nations Population Fund, ƙungiyar kula da yadda za a ƙayyade yawan jama'a a duniya, wadda ta taso daga America ko ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya aka saka ta, amma lokacin shugaban America Johnson ko Eisenhower aka kafa ta. Ya fara ba da dala miliyan 10 ma a lokacin domin a ci gaba da ba da taimako a ƙasashe masu tasowa, don ba wata hanya da tafi tasiri da za su ci nasara illa ba da taimako ɗin nan. So taimakon duk da suke badawa bala'i ne. Shi yasa Robert McNamara, tsohon shugaban Bankin Duniya wanda ya taɓa zama sakatare na ƙasa na America, Secretary of State, ya resigning saboda ya zama shugaban Bankin Duniya, saboda abin da Bankin Duniya suke kukullawa wajen taimakawa game da rage yawan jama'a. Domin a cikin wani tsararren shiri da aka yi a 1994 a ƙarƙashin hukumar tsaro ta America, National Security Council, ba don komai sai saboda yadda za a bullo ma yadda za a rage yawan jama'a a ƙasashe masu tasowa. Saboda haka su suke ganin ba abin da ya fi wannan mahimmanci. To Bankin Duniya yana cikin masu ba da gudunmuwa. Akwai department guda da nakan samu report ɗinsu on population department, waɗanda suke ba da kuɗi masu yawa don a ƙago hanyoyi da dama masu tasirin gaske wajen hana ɗaukar ciki, wanda kuma kamar yadda likitoci suka yi bayani, duk maganin ɗaukan cikin da ya fi tasiri ya fi kowanne illa. Alal misali, Depo Provera, wanda masana sun rubutu a kansa. Ni ba masani bane a wannan fannin, amma abin da na karanta shine Upjohn Company a 1974 su suka fara yin wannan allurar hana ɗaukar ciki. Suka nemi hukumar abinci da magunguna, wato United States Food and Drug Administration, su ba su izinin ci gaba da sayarwa. Amma da aka duba ga yana da illa. Daga cikin illolinsa yana sa kansa ta mahaifa. Wannan alluran tana sa kansa na nono, takan haddasa rashin haihuwa na dindindin. To sai aka hana yin shi ma a America, amma suna da reshe a Belgium. Gwamnatin America ta hanyar wannan hukuma ta United States Agency for International Development, USAID, sai su ba da miliyoyin kuɗi a irin wannan magunguna a kawo ƙasashenmu. World Health Organization sai ta ce ku ci gaba da aiki da shi, ba komai. In ka je Durumi Clinic cikin Zaria City, ka je da matarka kyauta. Na san akwai lokacin da ake ma mace kyauta wannan allura. To yana cikin irin wannan taimakon algungumanci da ake bada. To kuma shi yasa Robert McNamara ɗin nan yake cewa wata rana a cikin 1963 ƙarƙashin gwamnatin Kennedy, mu ba mu da wannan taimako da muke ba ƙasashen nan, ba mu da makamin da ya fi shi, domin mun tabbatar da inda muka aika da wannan makami ba sai mun aika da sojoji sun yi aisin yaƙi ba. Haka yake cewa da Turanci, "This aid is the most important weapon we have because it ensures us that our men in uniform need not go into combat." Robert McNamara shi yasa babu mamaki yake yaban the Global 2000 policy wanda aka shirya a 1980 ƙarƙashin Carter, wanda babban manufarsa daga wannan shekarar abin da ya sama a kashe mutane. Da kaji na ce maka kashe, wannan abin da suke nufi kenan, eliminate mutane a ƙasashe masu tasowa wanda yawansu ya kai miliyan 2,000 zuwa miliyan 3,000, saboda wato yawan mutanen yana ƙazanta bayan ƙasa, environment. To Robert McNamara ya yabi wannan. Kuma kwanan nan ina karantawa a wani website yake cewa allurar rigakafi na taimakawa wajen rage yawan jama'a ɗin nan. Saboda haka yana cikin wata, wato yana jagaba wajen yin amfani da wannan. Kuma shi ne ya amfani da a mass bombing da ake cewa a Vietnam, wannan mutumin. Kuma ko kwanan nan Bill Gates Ya yi wa irin wannan magana cewa allurar rigakafi na taimakawa wajen rage yawan jama'a, don a ciki ne ake kunsa musu abin da zai kashe su. Don zo in bayani da hujjoji akan wannan. Yake cewa lallai yana taimakawa. Saboda haka Bill Gates ya ba da ɗaruruwan miliyoyi kwanan nan akan wannan. Har Kano abin ya iso, da shi da Dangote sun haɗa kai a yi waɗannan abubuwa. To saboda haka mu sanin irin waɗannan abubuwan shi ne yake so a zo a kulle a ce mana duk ƙarya ne. Wala aka tabbatar mun ƙarya ne sai mu watsi da su, amma wallahi kafin a tabbatar ƙarya ne, ni ban yarda cewa ba ƙarya ba ne. Kuma ganin haɗarin irin wannan abubuwa shi yasa tun 1991 nake jin na fara bincike akan waɗannan abubuwa, siyasar da ke ciki. Ni ba malamin kimiyya ba ne, ban santa ba. Waɗansu abubuwan ma da nake karanta da ya shafi kimiyya sai nakan aje su gefe ɗaya, siyasar da ke ciki nake ɗaukowa in bayani. To sai na fahimci cewa wannan ba ƙaramar ƙazamar siyasa ba ce. Shi yasa ni gaskiya akwai tambayoyi da ake yi, akwai tambayoyi da ake, amma abu biyu za mu fahimta tukun. Da farko na yi bayanin the Global 2000 policy ko? Duk wanda yake so ya karanta ya je ya shiga website ya rubuta wannan, zai ga report a part uku, three parts, wanda aka mika ma Mr. President na America a lokacin, ina jin Carter ne, na tsararren shirin da aka yi na yadda za a gama da mutanen da yawansu ya kai miliyan 3,000. Ya za a yi haka? Shi yasa da na sake karantawa a wani gefe ɗaya sai na ɗan fahimci wani abu. A 1972, kamar yadda Dr. William Douglas ya faɗa, likitan America, a cikin jarida ko majallar The Health Consciousness ta watan Disamba 1987, ya rubuta makala mai suna "Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta Kashe Afirka", Who Murdered Africa? Har yake cewa there is no question mark after the title. Ba a ce "Who murdered Africa", a'a, ba haka ba, "Who murdered Africa?" Ya ce babu ayar tambaya domin magana ce, wato labari ne, khabaru ne la balad, labari ne na cewa Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, WHO, ta kashe Afirka da AIDS. Ya ci gaba da bada labarin cewa Ƙungiyar Lafiya ta Duniya a 1972, ban haddace shafin bulletin ɗinta ba, da ta rubuta cewa ta yi kiran ƙwararru malaman kimiyya na Amerika su ƙago wani sinadari wanda zai zama zai iya karya garkuwar ɗan adam, human immunity. Ya ce shi ne suka ƙago HIV virus, kuma har ya faɗi irin sinadaran da suka haɗa. Akwai ƙwayar cuta ta kansa a jikin shanu, bovine leukemia virus, da wata ƙwayar cuta ta kansa a jikin tumaki, sheep visna virus. Suka hada suka samo HIV virus. Kuma an yi wannan binciken ne a Fort Detrick, Maryland, a wani military laboratory. Gwamnatin America lokacin ta ba da dala miliyan 10 a fara aiki. Wanda yake so ya shiga website ya rubuta Fort Detrick, Maryland, zai samu dan bayani makila. Ni lokacin da na karanta waɗannan, kila in akwai kwamfuta sai dai America. Kuma takardar nan da na samu ta jaridun nan daga America, wani ya photocopy ya kamo. Kuma bayan haka na sadu da wata ba America, Black American, Elizabeth Sobo. Sun kafa wata ƙungiya, Information Project for Africa, inda suke tona asirin irin waɗannan abubuwan, tsarin da ake na cutar da al'ummar ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe masu tasowa. Ita ma dai an gama da ita yanzu haka.
Ina karantawa yan shekarun baya, na daɗe ban dan na da fayil ƙato, duk bayanai ne na wasiƙun da muka dinga yi da ita da kuma takardu da littattafai da ta dinga aiko mu. Na yi baƙin ciki da na ga an kashe ta da ita da 'yarta da ɗanta da wanta. An shiga an daddaba musu wuƙa an kashe su. Amma ban mamaki ba, ni kawai sai na alakanta abin da irin aikin da take yi. To saboda haka wannan maganar HIV virus, World Health Organization ta sa aka kago shi. Da aka kago, sai aka zuba a cikin allurar rigakafin ciwon aga, rigakafin ciwon agana, smallpox vaccine, kamar yadda Dr. William Douglas ya faɗa, kamar kuma yadda jaridar London Times ta ranar 11 ga watan Mayu 1987 ta yi bayani. Aka zuba a cikin wannan allurar rigakafi, aka aika wa mutanen da ake ganin karuwar yawan al'ummarsu matsala ne ga Amerika, musamman abin da ya shafi tattalin arzikin Amerika, domin mafi yawancin raw materials, kayan aikin kamfanonin Amerika, daga nan kila suke tahowa. Uranium, wane ne, abubuwan da ake makamai da su, da su diamond da waye, Zaire na ciki, Congo, Zaire, Kenya, Uganda, Malawi, Burundi, Rwanda, Tanzania. A wannan gurin da wannan gurɓataccen allurar rigakafin an yi ma mutanen da suka kusa miliyan 1000 allura da sunan rigakafi. Shi yasa yanzu ba inda ciwon AIDS yake kaman wajen. Sai kuma aka kewa aka ce ai wani ne, wani biri ne mai ciwon AIDS, mai ƙwayoyin ciwon AIDS ya ciji wani, da ya cije shi shine yake dinga yada wannan. To in akwai biri mai irin wannan cutar, kuma da ƙodar biri aka fara yin polio ɗin nan, ko ma an daina, to yanzu ana yi hadda ɗan tayi. Farfesa ne zai wannan bayanin, ba ni ba. Ɗan tayin ɗan adam, ko a yi da ƙodar biri ko a yi da ɗan tayin ɗan adam. Shi yasa take da alaƙa da HIV ko ba ta da alaƙa da HIV. Duk inda ake so a rage yawan mutanen su, za a iya zuba musu HIV. Ba yau aka fara ba, World Health Organization sun yi haka. Shi yasa wai cikin tambayoyin da ake yi da aka tara limamai rannan da na halarta, jita-jita na cewa wannan abu na da alaƙa da HIV, na ce wallahi ni dai bana ganin jita-jita ne. Don da aka ce in bayani, na ce to akwai ikhtilafi ma, ko a fiqihu akwai ikhtilafin malamai, balle a wannan abu na ilimin dan adam. Saboda duk abin da zan faɗa ni ya sha bamban abin da na ji a wurin. Ana cewa ba gwaji, wai ba a yi gwajin wannan alluran an gano illa ba. Na ce wallahi gwaji ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba. Akwai guda biyar ma da aka yi a cikin ƙasar nan, a ɗakin bincike guda biyar, hadda na National Hospital, hadda na Abuja, hadda na NAFDAC a Lagos, da sauran waɗansu ɗakunan binciken. Kuma an mika wannan rahoto ga ministan lafiya a cikin watan Nuwamba, wato shekara ta 2003. Ni ina da kwafi. Kuma an tabbatar an gurɓata duk sample da aka ɗauka na polio da ƙwayoyi, wasu ƙwayoyin halitta da suke ma, ko kuma ƙwayoyin sinadarai wanda suke ma ƙwayoyin halitta illa. Ban san, ana jin ko progesterone da anti-HCG da suwaye, ba fanni na ba ne, amma na karanta annan wanda su masu fannin suka faɗa. Kuma cikin waɗanda suka wannan binciken duk na san su, Allah sa duk 'yan uwa ne kuma wallahi. Kuma an fara wannan binciken a ƙarƙashin jihar Kaduna. Shi likitan da aka fara wannan da shi ya same ni da yana jin ina ɗan bayanin irin wannan, yana ganin shirman banza nake faɗa, irin maganan malamanmu ne a gida. Sai nan ya kira ne ya ce, kai, mun je mun wani bincike, test a ɗakin bincike na Aminu Kano Teaching Hospital Kano, da ɗakin bincike na Teaching Hospital ABU Zaria, da na ABU Kaduna, ABU Teaching Hospital Kaduna, kafin a haɗa su a koma Samaru, a koma Shika. Na ce akan me? Ya ce akan polio ɗin nan. Ya ce abin da muka gano a ciki, ni dai abin ya bani tsoro.
Sinadaran hana haihuwa da suka yawa. Na ce ya kai na Depo Provera? Ya ce ya fi haka. Ya ce amma za mu je gidan gwamnati, za mu je wajen gwamnati yanzu a karanta wannan rahoto, na maka bayani. Da suka je, ya dawo ya ce min ita jami'ar ko Director General ta NPI, National Program of Immunization, ta zo an tattauna, kuma an nemi a ɗan basu wani abu su shiru. Ya ce muka ƙi. To shine aka ce binciken nan da muka yi duka ba su da inganci, saboda dukkanin ɗakin binciken a gurɓace suke. Abin da aka musu kenan. Saboda haka yanzu sai an ƙara wani binciken. To shine aka sake wani bincike a waɗannan ɗakunan binciken guda biyar a ƙasar nan. Daga ciki akwai facilitators, ban san yadda zan fassara facilitators da Hausa ba.
Wato ya ji kayan aiki.
Eh, masu kayan aiki daga NPI guda uku. Akwai observers, masu sa ido daga World Health Organization su uku. Yana nan reporting duk akwai sunayensu a ciki. Kuma shi aka sake tabbatar da wannan gurɓatar dai. To shi yasa ni nake cewa a cewar jita-jita ne akwai sinadaran da suke ma ƙwayoyin haihuwa illa a ciki, gaskiya ba adalci, sai dai an tabbatar min wannan ƙarya suka je suka shirya. Abu na biyu akan wannan shine Farfesa Kaita ya gabatar da takarda a cikin shekara ta 2003 da ake wannan rikicin a Kuru NIPSS akan maudu'in "Why polio vaccine should be suspended", dalilin da ya sa a dakatar da yin allurar polio. To a ciki shi ma ya kawo wasu majallu na aikin likita, medical journals na duniya guda biyar alal aƙalla, waɗanda suka tabbatar da cewa WHO, World Health Organization, suna haɗa baki da kamfaninnika ko kuma ma'aikatan da suke yin magunguna, pharmaceutical industries, a gurɓata alluran rigakafi, ba wai polio kaɗai ba, da sinadaran da suke hana haihuwa a kai ƙasashen da ake so a rage yawansu. Yanzu ina da takarda tana nan da kuma sunayen duka medical journals. To ni ban ga dalilin da duk waɗannan zai sa a ce kuma jita-jita ba ne. In jita-jita ne, a tabbatar mana duk waɗannan ƙarya suke, sai mu tabbatar cewa jita-jita ne. Amma ni kafin a tabbatar da wannan, na tabbatar gaskiyar kenan, musamman in na dubi manufar a Amerika da ƙasashen Turai akan wannan, da shirin da suka yi tsararre saboda rage yawan al'umma a duniya. To waɗannan kaɗan kenan daga tambayoyin da aka ce ana yawan yi, wanda na tarar da na je wannan kwas ɗin da aka yi malimamai. Daga cikin tambayoyi, shin akwai jita-jitar ana gurɓata wannan abu da abun da ke mai ƙwayoyin haihuwa illa? To shi mai gabatarwa ya ce duk jita-jita ne, ba gaskiya. To ni kuma sai faɗi wannan. Sannan kuma cewa ba gwaje-gwaje da aka yi, ni kuma na tabbatar akwai gwaje-gwaje. Hatta akwai wanda abin nan, Farfesa Abdullahi Mustapha, Vice Chancellor na Ahmadu Bello University na yanzu, malamin Farfesa Kaita, dan fannin su guda, pharmaceutical and medicinal chemistry ko suka yi. Shi farfesa wannan a pharmacognosy yayi, shi ne ma HOD na pharmacognosy, duk dai a cikin pharmaceutical sciences ne.
Shi kuma mai kenan wannan karatun da ka faɗi?
In ya zo ya yi bayani, ni ma kaina zan yi karambani ne. In ya zo sai bayanin pharmacognosy.
To, na'am.
Ni ma zan karu. To shi Kaita a ƙarƙashin Jama'atu Nasril Islam, a wannan shekarar dai Jama'atu Nasril Islam ta yi ɗan ƙaramin kwamiti lokacin Sakatare Justice Orire mai ritaya. Ni ma an gayyace ni, na je kallo, ko da na ɗan tofa albarkacin bakina na siyasar da na fahimta a ciki. To a ciki sai aka ce Jama'atu Nasril Islam ta gaya ma gwamnatin tarayya mana ta daina wannan polio, sai an gano, an bincike, ingantaccen bincike wanda mutane suka yarda da shi na ingancin shi ko rashin ingancinsa. Suka ce ba za su yi haka ba. Abin dai da za a iya yi yanzu, ba za su ce a daina yi ba, amma dai a je a yi binciken nan a gano. Aka yi kwamiti. A ƙarshe Farfesa Abdullahi Mustapha ya tafi Ingila, ya kwashi samples daga Najeriya ya tafi Ingila. Farfesa Kaita ya kwashi samples, ni kaina na raka shi Gusau, ya kwashi wasu.
Ya je Kano ya kwashi wasu, ya je Katsina ya kwashi wasu, ya je Sokoto ma ya kwashi wasu. Shi ya tafi India. Suka rubuta rahoto a tare, joint report, suka sa hannu. Yanzu haka nima ina da kwafi. Suka tabbatar da wannan gurbatar da sinadaran. Sun tabbatar ba su ga wani abu na HIV ba a ciki, amma sun ga abubuwan da suke ma sinadaran ƙwayoyin haihuwa illa. Shi kai ta ma har ya ce akwai wani waɗansu da ya gano wasu sinadarai da suke sa wasu ciwon kansa. Da aka zo aka gabatar da rahoto, ba a kira kowa ba. Ni dai ni ban ma san lokacin da aka yi, sai na gani a jarida. Aka ce ba a yarda da wannan bincike da suka yi ba, duk da cewa sun bi ka'idojin bincike ne na World Health Organization, protocols na wato World Health Organization. Aka ce a tafi a verification, a tabbatar, a tafi India da su ina ne da sauransu. Abin mamaki, ba sa daga cikin waɗanda aka tafi a tabbatar da binciken nan. Da iyayen sarakuna aka kwasa, ko da ke ƙwararru ne su ma dai sosai.
Amma duk shi Prof ya faɗi wannan anan duka, ko ya sake dawowa ya zo nan.
Ok, ya yi duk wannan bayanin, wani ce kawai nake yi.
Shi yasa nake so in ce yallaɓai, yau don tunda makasudin zaman dama hakika don sauraron waɗancan ne, muna so za mu tattakaita mu ji daga bakin kowanne.
To.
Ba don kowa don dama duk mu an ji namu bayanan, muna son ne mu ji menene su kuma suke cewa. To tunda ba su zo ba, to ranka daɗe, a yi haƙuri, Prof ya ɗan ƙarasa mana wasu
Shine ma zai iya faɗan waɗansu abubuwa waɗanda nashi muke buƙata.
Na a kunne ke.
Ni ba ƙwararre bane a wannan fannin, karambani ya kai ni shiga.
A haka bincike na abin da muke nema shi ma Prof zai takaita, don zaman muna so mu takaita.
Ina ganin kamar zan yi magana minti 5 zuwa 6 haka.
Na yayi. Bismillah.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a musulmi, assalamu alaikum. Kafin in zo nan wurin, na ɗaya tukun, na zo nan ne magana.
Kashe waya ko?
Kaman akan aikin da ni na cewa ina da ilimi. Na ɗaya ke saboda Ni profesa ne a fannin haɗa magunguna na gargajiya da tace su su zama magani na zamani.
Yaya ne?
Na ɗaya kenan. Na biyu, digiri na na farko a pharmacy ne, ni pharmacist ne, ƙwararre ne akan haɗa magunguna. Na uku, ni musulmi ne, ni uba ne, ni ɗa ne, ina da 'yan uwa a cikin wanda ake ba wannan. Saboda da ina da lokaci da na faɗi wani labari da ya faru. Ina gida ina kwance ƙarshe abin da ran sati Asabar, sai aka ce masu polio sun zo gidana. Na je ya same su, ce don Allah, bayan Allah, ba a polio a gidana. Suka ce to su ba su ba iyalina ba, amma za su kira manyan su. Na koma gida na kwanta. Bayan awa ɗaya sai ga hakimi da mutanen shi sun zo. Na ce musu ni ba zan yarda a amfani akan ‘'ya'yana ba, saboda Allah ya ɗora mu haƙƙin iyalina, in kare mutuncinsu, in kare lafiyarsu, in ba su duk abin da yake nagari ne, in kore musu fitina. In ya yarda da haka ne sai in yi magana. Ya ce ya yarda. Shi ne da ya ɗauko mashi wasu abubuwa, suka ce to su a shugabannin al'umma ba a gaya musu wannan. Me yasa gwamnati ba ta gaya musu wannan? Ba zan faɗi kowane hakimi ne ba, ko ba haka ba? Madalla. A zuwa na ina da wato abubuwa uku da so in tambayi su abin da yan WHO, ko ba haka ba? Na ɗaya shine kullum inda suka je suna cewa wato wannan allurar rigakafi yana aiki, ko ba haka ba? To abin da ya sanya ɗan ilimi na abin da ake ce ma immunology, shi wannan abin da ake ce wato kariya ga ɗan adam da yake samu Na cuta ta shiga jiki shi kala biyu ne, ban san yadda zan iya fassara su ba. Akwai humoral wanda yake gudana cikin jini, akwai cellular wanda shi yake wato kusan duk wani cuta ko infection zai zo daga bacteria, ba san me ake kiranshi da Hausa ba, ko fungi ko kuma virus. To a wannan al'amari shi ne in ɗaya jikin mutum ya ɗaga ɗaya sama, to dole ɗaya ya ƙasa cikin wannan biyu ɗin. Ina fata an gane, da wanda ke jini da wanda kuma shi yana in wani abu wanda ake ce mishi particle ko virus ko bacteria ko fungi ya shiga, shi jikin zai ɗaga shi sai ya kashe wannan ƙwayoyin cuta. To duk wani abin da ake ce ma vaccination ko immunization, abin da yake yi shine yana ɗaga abin da ake cewa humoral immunity. Humoral immunity kuma wani abin da beta cells, ba sai da zan iya abin da sai a yi mu haƙuri, sai su fitar da wani abu ana ce musu immunoglobulins. Akwai immunoglobulin G, akwai immunoglobulin A, akwai immunoglobulin E, ko ba haka ba? To in aka ba da shi kenan ya shiga jikin mutum, eh, na ji mai ilimi kan wanda zai ce zai yi neutralizing abin da ake ce mashi antigen, kuma wannan antigen a kan wannan ƙwayan cutar yake, ko ba haka ba? Zai neutralizing ɗin shi. Me zai faru da shi wannan ƙwayan cutar? Zai ta gudana cikin jiki ko ba zai ta gudana ba? Ina zaton inda akwai mai ilimi kawai abu zai san cewa zai ta gudana cikin jiki. To abu ɗaya zan tambaya, in abin da suke badawa wannan polio vaccine da suke badawa, su yi ma Allah, su yi ma suna da Allah kenan, ko ba haka ba?
Ko su yi wa abin da suke wa aiki.
Fi sabilillahi, cases na abin na polio da aka samu daga baya, daga mutane ne koko daga wannan polio vaccine da suke yi? Ina da dalili. Duk wanda aka ba polio, oral polio abin da vaccine, zai kwana da kwanaki yana kasa virus ɗin, kuma yana ɗaya daga cikin hanyar da ake samun wannan virus ɗin. Kuma ne wato abin rikitarwa shine duk lokacin da ƙwayan cutar nan ya zagaye jiki zai canza, ana ce mashi genetic mutation. Wanda zai zo, ko ba haka ba, ya riga ya rikida ya zama wanda abin da wannan maganin ba zai magani shi ba.
Mutation.
Mutation, abin da ake cewa mutation, ya riga ya rikide. Polio din za ta dawo bayan wannan, za ta fi ƙarfin maganin da ake badawa. Shin in tambaya, wanda suke da ilimin addini, ya halatta kai amfani da cuta kai maganin cuta? Ya halatta? Na sha jin mutane suna cewa agaba ko measles ana amfani da bammi a magani shi. Ya halatta? Wanda ya rage malaman addini su magana kai. To kamar haka nan ne ni nake gani, za a amfani da ƙwayan cuta a yi maganin cuta. Kuma kowa ya sani Allah ya halicci ɗan adam da abin da zai kare kanshi. To in ka mutum na da garkuwa na takobi, amma akwai bullet a jikin shi, zai iya kare shi? Ka kashe wani hanyar kashe cutar, ka buɗe wani abin nan. Domin wallahi ba zan yi rantsuwa haka nan kawai ba. A tambaye su, sun follow up statistics, polio da aka ce an sake samun outbreak a Nigeria, daga mutane ne koko daga wannan vaccine da suke badawa? Fi sabilillahi.
Wannan
Na ɗaya kenan.
Nan akwai jaridar Daily Trust.
MSN ma na gani a MSN.
Yawwa. Yara 124 a 2009 ne ko 8 suka kamu da polio. Jami'in World Health Organization, na mance sunan shi, yana cewa is disturbing, wai saboda it mutates, saboda abin it mutates.
Ta abin da suka ba da ne.
Yawwa.
Abin da suka ba da ne. Fi sabilillahi. Na Na biyu kenan.
Na'am.
Ya yi magana akan hana haihuwa.
Na'am.
Yana ɗaya daga cikin da ni ba zan shiga wannan abin ɗin ba. Abin da na sani cewa polio vaccine, kowa ya sani yana da wani abin da ake ce mishi SB40, simian virus 40. Wannan kowa ya san shi a duniya, cancer virus. To a tambaye su ko a tambaye masu ilimi, in muka sami cases na kansa, saboda SB40 ɗin nan yana kawo kansa kala-kala, na huhu, na saifa, na ƙwaƙwalwa, na menene. In muka sami cases na kansa, in ba a kashe ku ba kafin ku haihu, to za a kashe ku bayan kuna da rai, bayan shekara 10 zuwa shekara 20. In muka samu outbreak of different cancer, wa za a yi blame? Akwai SB40 ɗin nan ko babu SB40? Sun cire shi daga cikin polio virus ko ba su cire shi daga ciki ba? Menene hujjarsu?
Na cewa an cire.
Na cewa an cire, ko ba haka ba? In ba a cire ba, in aka sami cases na kansa nan da shekara 10 zuwa 20, wa ya kamata ya ɗauki alhakin wannan? Ni ban ce su ba, ko ba haka ba?
Na ba za su ɗauka ba.
Ni ina magana ne akan abin da ya sani. Kuma ƴan uwana ake ba wannan, da jikokina da ƴaƴana da kawunnai na. Na ɗan taɓa tambayar da so yi musu ɗaya. Na biyu shine duk inda suka je suna cewa shi wannan abin ɗin ba da wani lahani. Sai mu ce musu, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo mana da hujjanku in da gaske kuke, ko ba haka ba? Sai ba a sami wanda ba su da ilimi a kai ba a gaya musu abu, sai a sami masu ilimi a kai a ce, to ga wannan, ga wannan, menene lahanin shi? Duk wani maganin duniya da ka gani yana da side effect ɗin shi, yana da shi. Domin me? Sun ce sun kashe wannan polio virus a India, amma akwai wanda abu da suke ce mishi non polio flaccid paralysis. Dama shi polio ai shi paralysis ne ko flaccid paralysis, za ga mutum hannu sun shanye, kafafuwa sun shanye, ko ba haka ba? To shi wannan non polio flaccid paralysis din da ake magana a India, cases da aka samu suna da yawa. Wa ya kawo shi? Ba ka kuma iya bambance shi da polio. Ya aka yi zo? Yana da kamar dangantaka, yana da dangantaka daga wannan polio vaccine da aka basu a India. Don na kan takardu da yawa, mutane suna cewa lalle wannan polio virus ɗin kila polio vaccination kila shi ya kawo wannan. Na uku, abin da so in tambaye su, duk da abin da mutane suke cewa musulmai sun ce ba su yarda a yi musu wanda abin ba sai an ba su hujja, ya halatta gwamnati ta tursasa ma mutane dole su yi amfani da wannan abin? Saboda na san cewa a America akwai abin da suke cewa Declaration of Independence.
Eh, ƙwarai da
Ko ba ka ba? A ciki an yi magana cewa kowane ɗan adam yana da right, ba san menene right?
Haƙƙi.
Yana da haƙƙin ya rayu, ya samu kwanciyar hankali, ya samu lafiya. A cikin Declaration of Independence na America 1775 ko, abin da suka faɗi kenan. To mu wannan right ɗin da Allah ya bamu, ko cewa suka yi Allah ne ya baka wannan haƙƙin, cewa in Allah ya halicce ka, ya halicce ka da haƙƙin ka rayu har sai ya ɗauki ranka, ko ba haka ba? To wannan bamu da haƙƙin ne, ko gwamnatin mu ta ɗauke mana wannan haƙƙin ne? Zan rufe wannan magana saboda kada yi jawabi da yawa tun da ba sa nan.
Haka.
Shine duk wanda Allah ya bashi shugabanci, to amana ya bashi. Duk wanda Allah ya bashi kuɗi, amana ya bashi. Wanda Allah ya bashi ilimi, amana ya bashi, ya faɗi wa mutane gaskiya, kada ya cuce su. To abin da ni zan tsaya a kai kenan. In Allah ya yi mu abin da ko ba ka ba sai ɗauka ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to afuwan, bari.
Dangane da abin da ya faɗa guda ɗaya.
Na'am, da zan
Na haƙƙin Da mutane suke da shi ko su yi ma 'ya'yansu ko kar su yi. Ga alama yanzu tursasa mutane ake. Ba wata doka a Najeriya, in kuma akwai ta a kawo ingantacciya wadda ta ce dole ne. In ma wannan dokar akwai ta, doka ce ta zalunci, doka ce wadda bai kamata ta abin nan a same ta ba, tunda babu wata doka da kuma ta tanaji cewa duk wanda ya samu wata illa yana da haƙƙin ya nemi diya akan wannan. A America kuwa a 1986 akwai abin nan children's abin nan injury menene wadda ta tanaji cewa duk wanda aka yi ma allurar rigakafi ko kuma wani magani ya sa ya cutu yana da damar ya nemi diya. A Najeriya kuwa mun ga hatta an zo an yi amfani da yaranmu a Kano sun abin nan, ba don cikin waɗanda suka yi wannan bincike ba, ba a san da wannan labarin ba ma. Sun zama kamar dabbobi, ba su da wani haƙƙi. Har yau ina jin ba a gama ma maganar an biya su diya ba, ba don wannan maganar ta tashi ba. To kuma Allah kaɗai ya san waɗanda suka sami illa. Akwai waɗanda suka tafi, ina jin na taɓa faɗa, kai ta ma kamata a ce ya faɗi wannan maganin cizon saran maciji, waɗanda wasu suka zo ƙasar nan suka haɗa da guban maciji suka ba mutane 30 da wani abu, 11 suka mutu. Ba wanda ya nemi wannan diya, ba wanda ke ba su da haƙƙi. Yanzu haka wanda polio ya kama shi saboda saka mishi oral polio vaccine ba shi da wani haƙƙi. Akwai wanda aka buga a Trust, na tuna shekarun baya, yarinya har da hotonta, saboda an sa mata oral polio vaccine ta samu shanyewar inna, ta tafi a taimaka mata ma, ma'aikatan suka ce su ba suna taimaka ma wanda ciwon inna ya kama shi ba ne, sai dai rigakafi. To ka gani, to saboda haka kaga irin wannan ba ƙaramin zalunci ba ne, amma ba wata doka kuma.
Na ni wani abun da na buɗo mana gashi daga kan intanet ne, a website na Think Twice ɗin nan, website na thinktwice.com, www.thinktwice.com. Gashi immunization laws, wato dokoki game da allurar rigakafi. Gashi abin da suka ce, our responses, wato tambayoyi da aka yi musu suka babba da ansa. Wannan daga America ne jama'a nake karantowa. Gashi abin da suka ce, number one, tambaya ce: "Can the doctor or hospital make me vaccinate my baby?" Wato likita ko asibiti za su iya tursasa ni in yi wa jariri na allurar rigakafi? Amsa ita ce no, a'a. Your doctor may claim the shots are mandatory for your infant or young child. Mai yiwa likitar ka ko likitanki ya yi ƙaryar cewa dole ne a yi wa ɗanki ko jaririnki allurar rigakafi. Sai ce, but state laws mainly address vaccine requirements for children entering daycare center and or school. Abinda kawai gwamnatinsu ta ce shine sai wanda zai shiga makaranta ta ainihin nursery ko kuma primary shine suka ce suna son su yi wa allurar rigakafi, amma cewar na kai jariri na asibiti a ce dole asibiti ta sharɗanta ba za a yi mishi abin da za a yi ba sai an mai allurar rigakafi ko kuma makamantan haka, yi ce wannan ko da likita ya yi da'awar haka ƙarya ne. To ina fatar kamar yadda na faɗi, don girman Allah, waɗanda duk suke iya bincike dangane da duniyar intanet, don girman Allah su je su duba wannan thinktwice.com, website ne daga ƙasar America. Gashi nan duk abin da kake so gashi nan sun riga ainihin sun faɗi dangane da allurar rigakafin nan da haɗurranta da komi nata. To maganar ita ce kamar yadda ainihin Professor Abubakar ya faɗi a yanzu. Mu muna magana dangane da tursasa wa mutane ne da ake cewa za a yi. Na'am, mu mun gamsu saboda dalilan da muke da su cewa ba mu yarda da allurar rigakafi ba. Kuma a matsayinmu na masu wa'azi za mu ci gaba da wayar da kan mutane. To amma ita kuma gwamnati, shawarar da muke bata a matsayinta na gwamnati da ke yi wa ƙasar Amerika aiki, to ta bi talakawanta a hankali, kar ta jawo mana bala'in da ba za mu iya ɗauka ba. Sannan kun ga mu a nan makarantar mu Darul Hadith muna duban abin ne ta fuskar ilimi. Shine lokacin da matsalar ta faru, gashi muka ɗibo waɗannan professors ne a cikin shari'ar addinin Musulunci, muka ɗibo waɗancan professors ne a cikin harkar haɗa magunguna. Kenan kamar yadda nake faɗi, A daidai lokacin da gwamnati take cewa 'yan Boko Haram sun gallabe ta ko, to mu kuma 'yan boko wajibi ne, gashi ta hasken karatun bokon ne ake bayyana haɗarin. Don haka kenan ashe gwamnati ba da gaske take ba game da faɗa da 'yan Boko Haram ɗin. Idan da gaske ne, to ga 'yan boko sun gano manufar gwamnati sharri ce, to don me gwamnati za ta tursasa? Ashe yadda gwamnati take shirye ta yaƙi 'yan Boko Haram, to gwamnatin Najeriya a shirye take ta faɗa da 'yan boko wajibi. In ba haka ba, don menene tun da 'yan bokon yanzu jami'a mafi girma a nan arewacin Najeriya ita ce Jami'ar Ahmadu Bello, cikinta muka shiga muka ɗibo malaman nan, ku zo ku bayyana mana abin nan. Amma mu muna tare da grassroot, amma dalilanmu da muka gano mu lallai sun tabbatar mana da haɗarin wannan abin, amma ku zo ku bayyana maganganun nan haka ne ko ba haka ba. Masanan nan sun tabbatar mana da haka. Sannan Profesa Haruna Kaita yana ta cewa shi fa abin da yake so su fito su zo wurin nan a zo a zauna. Sai gashi sun aiko suka ce za su zo. To amma abin kunya kuma a ce ainihin ba su zo ba. To sai dai da ike ga ɗaya daga cikin ma'aikatansu ya ce wani ya yi mai text cewa ya taho, amma shi kanshi wanda ya mai text ya ce ya rufe wayar shi kuma. To za mu ba da dama ga ainihin Malam Zakari daga ainihin Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, wato WHO. A malam ya matso ya bayyana wa mutane irin bayanan da su kuma suke ɗauke da shi, mai yiwa a madadin waɗancan waɗanda ba su zo ba da kuma madadin Hukumar Lafiya ta Duniya. Bismillah malam, bismillah. Zauna a nan inda kake, cire mana waɗannan. Bismillah, ci gaba da bayani.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحبة. To, alhamdulillah, da farko dai na yi murna da na sami halattan wannan ijtama, duk da yake abin ya zo da ɗan naƙasu domin rashin halattan Hukumar Lafiya na Duniya. Da farko abin da ɗan gyara zan yi, ni ba ina wakiltan WHO ba ne, wato Hukumar Lafiya ta Duniya, sai dai we are partners, watan duk muna aiki gaba ɗaya da su da UNICEF da PATH da sauran dai ƙungiyoyi wanda suke da harka a cikin sha'anin lafiya. Kamar yadda Malam ya faɗa, sunana Zakariya Zubair Uthman. Ina aiki a ƙaramar hukumar Giwa, fannin lafiya a matakin farko, wato shine tuwa suke kiran primary health care. To kamar yadda Malam ya faɗa, ni na fito ma zan tafi Giwan wurin aiki na, sai na ga wannan text. To ni kuma gaskiya ina da sha'awa, saboda an gayyace ni na taron barewa. To a gaskiya ni wannan ra'ayi ne zan faɗa, ko in ce fahimta na zan faɗa, amma ba zan ari bakin sun ci musu albasa ba. Kafin in faɗa kuma zan roƙi da ya yi haƙuri. Shi shugabanci akwai sai ka yi haƙuri, kuma koyaushe mutane ana rainansu ne. Kada malam ya fushi da wayannan mutanen, a sami wani lokaci ɗin da kansu su zo, da in sun sake wannan abu to shi ba su da wani hanzari. Roƙon da nake yi kenan. To akwai wasu tambayoyi da zan yi ko kuma roƙo. A gaskiya na dai ina wannan aiki na rigakafi tun muna yara, mun gama makaranta haka har zuwa yanzu.
Kuma tsakani da Allah, ni abin da na gani, ban ga cutarwa wanda ya fito fa na zahiri, musamman abin da ya shafi genes, watan ƙwayoyin halitta na hana na haihuwa, a ce yau gashi wannan oral polio vaccines kai tsaye hana haihuwa ba. Sai ma muka ga parity din ma ya karu, sai muka ga haihuwan ma ya karu, ana ta samun tagwaye ma, kuma ana samun yara din. Idan kuma an ga wani cutarwa na zahiri, ni a shirye yake a kawo wanda directly wannan kai tsaye shi abin da ne cutar wannan polio da aka sa. Ina bukatan shi don ni ma ina tattara hujjoji.
Na'am.
Dan yana ga cikin ma hujjojin da nake tara, lokacin zai kai shekara wajen 5 gab da za a koma shika, wai shekara 5 ko fiye da ya wuce, na sami shi Dr. Rafin Daɗi, immunologist ne, watan shi pathologist, watan likita ne wanda ya shafi abin nan cututtuka, zan kira shi binciken cututtuka haka.
Morbid anatomy.
Na'am, ya za mu kira shi?
To, inda mutane suna so su gane wannan morbid anatomy, cewa likitan gawa.
Yawwa.
Mutum ya mutu da wani ciwo, sai su so su
To bari mu yadda za a fahimta. Likita ne mai binciken forensic ko kuma mai binciken gawa haka. Kamar an samu mutum a mace, ana tunanin menene kashe shi, to shi inda ya kware kenan. In makon shi aka yi zai gano, in an shaƙa mishi guba ne zai, an harbe shi, an buge shi, duk an toshe mai kafan numfashin har ya rasu, duk zai gano. Na zo mun same shi da ni da iyali na, muka je muka ce kaji kaji abubuwan da yake faruwa da zargin da ake cewa shi wannan oral, don muna aikin ne kuma gaskiya muna da kishin addinin mu, muna kuma da kishin mutanen mu. Me ka gani, menene ka ga mana tsakaninka da Allah? Ya ce to kun tambaye duk na dawo daga tafiya ne, amma zan saurare ku. Ya ce da farko dai shi wannan oral polio vaccine da kuke ganin shi ba a gurɓata shi ba, ba cutarwa da zai yi. Muka ce to ai ga abin da muka je Professor Kaita ya faɗa da sauransu, mu shi ne tada mana da hankali, tunda kuma likitan magani ne, kuma ya zo ya faɗi gaskiya, ko musulmi ne ya faɗi gaskiyan al'amari, kuma mu ba mu ji an wani kalubalance shi ba haka nan. Shi muke son gaskiya a wurinka. Sai ce to kamar a ce buhun masara, sai a sami shi ƙwayan wake ɗaya a cikin buhun masaran nan, a niƙa shi. Kuna ganin wannan waken zai gurɓata wannan buhun masaran? Har yi mishi illa, ya canja mishi abin da muka ce a'a. Eh, muka ce mishi a'a. Ya ce to kamar haka ne a cikin polio. A sai muka ce to me ya kawo waken?
Dama shine tambayar da ba mai shine ma'ana me yake nufi da wake a cikin masara?
Yana nufin shine wannan sinadarai guda biyu da ake kira lokacin da ake abin progesterone, estrogen da progesterone.
Kenan ya yarda akwai gurɓataccen abu.
Ya yarda, eh, ya yarda akwai wannan, ya yarda, amma ku ce me ya kawo shi?
Na'am.
To ya kawo mana hujjoji wanda ya shafi kimiyya na nuna cewa ana sa su ne kaman su zama kaman su ne za su raini wannan ƙwayoyin cuta wanda aka raunata su, wanda in an ɗura mayar su ne za su tasar da garkuwa ya aiki. An gane abin da ke nufi? Kamar yawanci za ku ga kamar yadda malam yi maganan maganin sarin maciji. Akwai guban macizai ne ake ɗibowa sai a raunata shi a ɗakin bincike. To da maciji ya sari mutum, za a tura mishi wannan maganin wanda aka raunata shi ɗin, sai ya tayar da garkuwa wanda yake zai ana sa ran insha Allah zai mishi maganin wannan sari din. To yawanci dama duk magunguna na zamani, musamman abin da shafi rigakafi, irin haka ake yi. Ya hada da su kyanda ne, shi kanshi polion da ake magana kai, tarin ƙiƙa, tarin huka da sauran, duk yawanci hanya ɗaya ce ake bi. To in takaita wannan bayani da nake yi, ya nuna man cewa wannan abu ba wani illa a kai. Muka tafi Mun gamsu akan wannan. Sai kuma daga baya abubuwa suka yi ta zuwa da zargi akan irin wayannan rigakafin da ake ta yi gida-gida. To duk da haka nan ba mi abin nan ƙasa gwiwa, muka je muka samu wasu malamai a cikin Zari, muka ga musu ga abin da likita Rafin Daɗi ya faɗa. Suka ce su ba su yadda da abin da Rafin Daɗi ya, sun fi gamsuwa da na Professor Kaita, wanda ya zo ya yi lakca a masallacin shugaban Izalan Zare, Malam Sani Yakubu. Saboda su sun gamsu da wannan, kawai ba wani magana da za su saurare ni. Na ce to ina roƙonku abu ɗaya, wanda shi ne ma nake son roƙi malam yanzu, shi ma nan ina nan a matsayina na don girman Allah, kamar yadda aka yi wannan Daral Hadis ɗin nan, gaskiya duk mai kishi zai ji daɗi. Shi ma musulmi mu a yi mana laboratory, watan ɗakin bincike na kimiyya. Kuma mu a shirye muke duk wani vaccine, duk wani irin nau'in rigakafi da ake nema mu kawo shi domin a yi bincike na musulunci a yi, wanda ba mu son ya shafi harkan gwamnati a ciki, namu ne kawai yamu yamu shine. Sai kuma roƙon da nake ƙara yi shine a sami matasa 'yan uwa su shiga cikin harkan lafiyan tsundun su yi yawa, domin ta nan ne za mu ƙara gaggana, za a ƙara fito da wasu abubuwa ko ne makama maganin shi. Shine malam, roƙo guda uku da Saboda haka ni ba ina wakiltar hukumar lafiya ba, kusan in ce ni ina da sha'awa ne da hamasa.
To, khairan.
Sai sa ma na fasa zuwa, na ɗan dakatar da aikina na wuto nan. Na duk da ni ma gayyatan ya zo a ƙwararren lokaci, amma saboda ina son abin. Kuma malam ya fita go?
To, eh.
Kamar taron da muka yi na Barewa, a ƙarshen magana kenan.
Da ka bari ya dawo sai kai magana, yana nan dai za ka yi. Wancan ne.
Eh, lokacin da ya tafi sai zargi ya shiga. Eh, suka ce ya malam zai zo fito da wannan, kuma tambayoyi ya taso, amma kuma ya tafi.
Shi yasa na ce bari ya dawo.
To shine kawai.
Wato buƙatar ka ta farko cewa a daure in sun sake tahowa a saurare su saboda ana renon jama'a ne. Ina ga kaya kuskuren fahimta.
Na'am.
Kuskuren fahimta shine, a zamanmu na farko mun aika da goron gayyata ga kowa da kowa, babu wanda ya zo cikin jami'an lafiya, ba wanda ya zo. Na farko kenan. Na biyu, da suka ji abin ya yi tasiri suka ce za su zo. Da suka ce za su zo, muka ce musu muna maraba da su. Shi Galadima yake tambaya ko ina da wani sharaɗi in za a ziyarce ni. Na ce ni ba ni da sharaɗi, ni ahli sunna ne, ni ɗan boko ne. Idan irin waɗannan abubuwan suka haɗu akan mutum, free ne. In ka ga mutum yana tsoron zuwa wurin ahli sunna ko ɗan boko, to ba shi da gaskiya ne. Ɗan boko ba shi da wata ƙa'ida. Ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, kawai ɗan boko ne. I'm just an intellectual. Saboda haka ko a titi ka ganni a gidan mai, za ka iya zuwa wurina. Ni ba sarkin gargajiya ba ne, ni ba shehin ɗariƙa ba ne, ni ba shugaban wata ƙungiya ba ne wanda za ka ga ɗan agaji zai ture ka. A ni kaɗai nake yawo. Na ce ba ni da wani sharaɗi, don haka ka zo gidana koyaushe. Matsalar shi ne ni ba za ka zo gidana ka ce in baka kuɗi ba, ba zan baka ba. Shi ne ba zuwa, ba za ka zo. Ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ni ba sanata ba ne, ni ba kaza ba ne. So kawai za ka zo ne, abin da za ka zo kuma da shi, kawai za ka zo da abu ne mai ma'ana kawai. Saboda haka baka da matsala ne za ka zo gidana. Ɗaya kenan. Idan za ka taho yanzu, da za ka taho, inda za ka taho da ma'aikatan ku nan waɗanda suke arna ne masu wando da miniskirt, baka da matsala, za a bar su su shigo nan. Baka da wannan matsala, saboda nan cibiya ce ta duniya, ba cibiya ce kaɗai ta addinin musulunci ba. Don haka kowa zai iya zuwa nan. Reverend Father, Bishop zai iya zuwa nan, magajiyar karuwai za ta iya zuwa nan. Ni ne nake da wurin, ni kuma da na tsara haka na tsara shi. Saboda haka baka da matsala. Kenan yanzu me ya hana su zuwa? Shi yanzu a matsayin shi na wanda yake aiki, bai kamata in uzuri ya taso mishi ya bugo waya cewa don Allah ai mini uzuri ba zan samu zuwa ba? Bai yi wannan ba. Mu muka buga mishi waya ya ƙi ya ɗauka. Ana buga wa yarinyar shi waya ta ɗauka, da ta ɗauka kuma ta buga mai waya ya ɗauka, ya ce ba za su samu zuwa ba. Me yasa mu ba zai gaya mana ba?
Waɗannan ne ake tarbiyya? Waɗannan su ne za mu zauna su wulaƙanta mu saboda sun mai da malamai 'yan iska? Kana ji, in da shi da gwamnan Kaduna suka yarjejeniya, haka zai mai? Idan ciyaman na local government ɗin Sabon Gari ko Zaria suka yarjejeniya, kana jin haka zai yi? Saboda haka mu sake sauraron su a nan Darul Hadisi, to wulaƙanci ne. Mu kuma Darul Hadisi, ranar da muka yi lacca, ka je ka samu ƙasar ɗin, mun faɗa. Wannan makaranta ba ta gwamnati ba ce, ba ta wata ƙungiya ba ce, ba ta wata ɗariƙa ba ce. Duk duniya ba wanda ya gina mana makaranta, ni kaɗai na gina makaranta. Don haka babu wani wanda zai zo ya ce saboda shi ne wani, babu. Duk wanda zai zo wurin nan zai zo a matsayin shi na musulmi ne. To kawai ka zo sake ka zo a matsayin aiki ka zo. Saboda haka yanzu su ce kuma wai a yanzu su kuma ba su je su sake sa lokaci. Yau din da muka sa, sai da muka ce musu ta yi mana, ta yi musu. Ɗalibai ne muke da su na secondary school, gaba ɗaya aka ɗage karatunsu. Wannan damages ɗin muka ce idan suna so za a sake zama da su, za a yi zama da su, amma sai sun biya. Shine capitalism. Ba WHO suke wa aiki ba? WHO su ne mata aiki fi sabilillahi ne? Suna aiki dai on a capital system. So mu ne man za a amfani da musulunci a mai da mu a ce muna tarbiyya.